Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai ƙara ma'aikata albashi tare da kashe biliyan 50 wajen noman shinkafa. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fara yi wa 'yan ƙasa jawabai. Ana sa ran jawabin nasa zai taɓo wahalhalun rayuwa da 'yan ƙasa ke fuskanta sakamakon cire tallafin man fetur. Ana kuma sa ran zai sanar da ƙarin wasu matakai da gwamnatin tasa ta ɗauka a ɓangaren ilimi. Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tsauraran matakai ne saboda sun zama dole kuma babu waɗanda suka fi su sauƙi. Da a ce akwai hanyoyin da suka fi waɗannan sauƙi da ya bi su, in ji shi. Abin da zai iya kawai shine ɗaukar matakan da za su sauƙaƙa yanayin. Gwamnatin tasa za ta tabbatar da yin aiki tare da dukkan jihohi don rage raɗaɗin da 'yan Najeriya suke ciki, a cewarsa. A ci gaba da jawabin nasa, Shugaba Tinubu ya ce gwamnatin tasa za ta ware kuɗaɗe domin haɓaka noma a ƙasar. Ya ce kuma za su kashe naira biliyan 50 wajen noman shinkafa a faɗin kadada 150,000. Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da cewa suna duba albashin ma'aikatan Najeriya da zummar ƙara shi. Ƙarin albashin na ya ce yana nan tafe a cewarsa da zarar an daddale game da mafi ƙarancin albashi da kuma sauran abubuwa za su saka shi cikin kasafin kuɗi domin fara aiki cikin gaggawa. Tun da ya ce suka fara ƙaddamar da tsarin sake duba albashin na ma'aikata. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙunshin bayanan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya wa 'yan Najeriya, duk da dai 'yan Najeriya ba haka suka tsammaci ji daga gare shi ba. To, kuma dai menene dai 'yan ƙasa suna ta kiran cewa Allah dai ya kawo musu ɗauki. Allah ya kawo shugabannin da za su riƙa jin tausayin su. Idan wannan shine karo na farko da ka samu wannan labari a wannan tasha, sai a danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu masu zuwa nan gaba.